Ina son in gode mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, tare da gwamnatinsa wajen ganin mun samu nasara a wannan zaɓe. Ina kuma godiya ga shugaban ƙasarmu na Najeriya, Muhammadu Buhari, ga taimakawa wajen ƙoƙarin ganin jam'iyyar shi ta yi nasara a jihar shi. Ina godiya ga dukkan mutanen jihar Katsina da suka fito suka zaɓe mu, har wa'anda ba 'yan jam'iyyar APC ba da suka fito suka zaɓe mu. A cikin tsare-tsaren da muka fito da shi, tsari ne muka fito da shi na gina jihar Katsina. Mu gina jihar Katsina baki ɗayanmu. Don haka ina kiran dukkanmu, har da abokan da muka yi takara da su, cewa siyasa ta ƙare, lokaci ne na gina jihar Katsina. Ina kira akan dukkansu su zo su kama mani wajen ganin mun yi jihar Katsina wadda muke mawalkin mu samu in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, a matsayina na gwamnan jihar Katsina, na san a matsayina na zababben gwamnan jihar Katsina, ina tabbatar muku da cewa na san akwai matsaloli, saboda na zagaye dukkan mazaɓu, na ga matsalolin da ke ƙasa. Amma in Allah ya yarda, za mu yi creating environment ɗin da zai kawo mana nasara ga matsalolin nan da muke fuskanta. Zan gina team, wato zan gina mutanen da za mu yi aiki tare da su, wa'anda za su zama daga kowane ɓangare, kuma za mu jawo kowa da kowa, kuma za mu yi shi bisa cancanta. Kuma in Allah ya yarda, tunda mu aka zaɓa, za mu ɗauki nauyin duka matsalolin da muka fuskanta a gwamnati, kuma insha Allah, da taimakon Allah, za mu yi gwamnati bakin gwargwado buɗaɗɗa domin mutanen Katsina su ga yadda ake tafiyar da ita. Ɗaya daga cikin matsalolin jihar Katsina shine matsalar tsaro. In Allah ya yarda, wannan matsalai za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo ƙarshen matsalar tsaro, jihar Katsina ta zama jiha tana cikin jihohi masu zaman lafiya a ƙasarmu. Da izinin Allah za mu haɓaka tattalin arziki, za mu inganta ilimi ga yaranmu, za mu taimaki masu rauni, za kuma mu gyara aikin gwamnati a yi shi bisa ƙa'ida da cancanta. Matasa su ne wato ci gabanmu na ƙasa. Idan an gina matasa, shine an gina ƙasa. Wa'annan matasa su ne wata rana za su zama malamai, su za su zama likitoci, su za su zama injiniyoyi, su za su zama entrepreneurs, masu sana'a. Wata rana su ne za su zama shugabannin ƙananan hukumomi da gwamna da shugaban ƙasa. Don haka gina su yana ɗaya daga gina tattalin arziki. Za mu yi abubuwan da za mu iya yi da irin gwargwadon arzikin da ƙasar take da shi na ganin cewa mun gina matasa a wannan jiha tamu. In Allah ya yarda, muna neman taimakon Allah, muna neman Allah ya kama mana wajen gina jihar Katsina. In Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu yi wa mutanen jihar Katsina adalci. Muna roƙon Allah ya saka ma duk mutanen da suka fito suka yi wannan zaɓe lafiya, aka ƙare shi lafiya. Abin da ke da mahimmanci sosai shine wannan zaɓen yana ɗaya daga cikin Zaɓuɓɓukan da aka yi da kwanciyar hankali a jihar Katsina. Yana cikin zaɓuɓɓukan da aka yi wanda aka yi da wa'annan na'urori na zaɓe wa'anda suke tantance al'umma. Kuma wannan zaɓen na wannan shekara ta 2023 yana ɗaya daga cikin ingantattun zaɓuka da aka taɓa yi a ƙasar nan. Muna fatar yadda jama'a suka yi layi suka zaɓe mu, Allah ya ba mu ikon da za mu sauke nauyin da Allah ya gwada mana. Maganar da nake a yau ba maganar ɗan jam'iyya kaza ko ɗan jam'iyya kaza, magana muke yi ta ya za a gina jihar Katsina. Duk wanda ke da abin da zai ba da gudunmuwa a gina jihar Katsina, shirye muke mu anshe shi, mu anshi shawarar shi, kuma mu yi amfani da ita in ingantattar shawara ce. Jama'a, mun gode, Allah ya saka ma kowa da alheri.